الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. إذ قال له قومه لا تفرح، إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Qasasi daga aya ta 700 aya ta 76, wanda take ɗauke da kissan Ƙaru. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa. Ƙaruna babban attajirin nan ko kafirin attajirin nan mai rowa mai ilhadi, yana daga cikin mutanen Annabi Musa, mabiya mana al'umma ba Isra'il. Fabaga alaihim, don haka yi zalunci a kansu, ya taurin kai. Kaman kal'ada yadda ‘yan abun nan kan yi, a taso da mutum ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kwatsan sai daƙile a hanya. Iga ƙire shi fa ba nan ga inda za a yi. To saboda haka nan shi ba zai bi nan ba. Don haka wannan sunnatullahi sai ce bi naka. Ka fita cancak. Ba fitan mutum ake ji ba, ya zauna a ciki ya rufe abin da yake ciki dinga yawa mutane sharri, wannan shine alƙafi. Amma dan mutum ya fita tafiya, sauƙi aka samu. Kamar yadda Samiri ya yi masa. To kuma tun da kaga haka tsakaninmu da shi da nisa, an masa haka da yawa. Wa atainahu min al-kunuz. Allah ta'ala ya ce muka bashi arziki, mun buɗa masa dukiya. Wato duniyar lokacin ainihin ta buɗu gare shi. Ma ainihin inna mafatihahu, mabuɗansa kawai na shaguna da na kamfanoninsa, latanu bil usba, suna fin ƙarfin ƙatti wajen ɗauka. Ƙatti ba su iya ɗaukar su. Wato kaji arziki, ana ƙirga arzikin da makullan kamfani, ba da dukiya ba kaza dukiya, sai da duba adadin makullan. Suna ba ainihin ƙato sama da 10 ko kusan 10 suke iya ɗauka da ƙyar. Shine usba. Idh qala lahu qaumuhu, mutanensa, kabilarsa masu imani suka je suka same shi. Qaruna, la tafrah, ka daina girman kai da wannan dukiya da Allah ibaka. Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah bai son masu murna da dukiya irin na girman kai. Ka dawo ka zama kaman kowa. Girman kai karya mutum yake. Duk mai girman kai sai ka same shi balidi. Don ko abu za a sa shi a koya masa, girman kansa bai bari yadda ya koya. Wa butagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Ka nemi gidan lahira da abun da Allah nan ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta rabanka na duniya. Dan ka ci, ka sha. Amma ka nemi lahira da dukiyarka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Amma dukiya ba ta neman mulki ba ne ba. Ka nemi lahira da dukiyarka. Mulki sai dai a sa ka dole ka yi. Ahsin kama ahsana Allahu ilayk.
Wala tabgil fasada, kada ka dinga aikata barna, kada ka dinga neman yin ta'asa, yin tadi fil ardi. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mutane masu barna. Baya son barna, balle kuma su masu barna. Kala nan bayan an je an same shi, an masa nasiha a asirce, kuma na jikinsa suka je suka zauna da shi ɗin nan da ake cewa kawai abin da zai zo daga bakinsa ya ce innama utituhu ala ilm. Ai wannan dukiya ba Allah ya bani ba. Ba wannan da'awa ce ta Musa ya bani ba. Ni dukiyata ba da'awa ce ta bani ba, ba masallaci ya bani ba, ba ƙungiya ta bani ba. Ni an bani dukiyata ne saboda ilimin da nake da shi. Nema na ba da'awa ta bani ba. Saboda haka nan karantarwa Annabi Musa ba shi ya bani wannan dukiya ba. Addinin Annabi Musa da Nabi ba shi ya bani wannan dukiya ba. Ba kuma Allah da ba Annabi Musa yake bi ya bani wannan dukiya ba. Ni dukiya ta utituhu ala ilmin indi. Bisa ilimi da nake da shi na hanyoyin neman dukiya. Ajib. Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktsaru jam'a. Shi wannan kai ka ce awalam ya'lam, bai sani ba ne ba, anna Allah qad ahlaka man huwa ashaddu quwwa wa minhu quwwa, wanda yafi shi tsananin ƙarfi, min qablihi, kafinsa, ainihin min alquruni na mutane, wa aktharu jam'an, da wanda yafi shi tara dukiya. Wala yus'alu, kuma Allah ba a tambayarsa an dhunubihimul mujrimuna, mujrimai ba su binciken ya aka yi wane ya mutu, wane mutum ya aka yi dukiyar wane ta aka dammare ta. Yanzu ko girgizan ƙasar nan wa za a tambaya? Waye da ke za a tambaya Allah don me za ka girgiza ƙasa kaza? Ana ce sama da mutum ainihin 100,000 sun halaka cikin mintuna. In ka je ka dawo za ka ga ce kai, nan kuma ba sa yin wani abu a wurin kafin haka. Mintuna sun tafi. Ina za je Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Allah ban yadda ba halaka nan wurin da aka yi. Ina bin basin halakawa, dan me za ka halaka wannan gari haka? Sakon bai kai ma minti ba. Aka yi aka gama. Kuma mutane sama da 100,000. Har yanzu kalatuwa ake. Cikin saƙon 40. Subhanallahi. A saƙon 40 an halaka mutane, garuruwa da ne sama da ainihin gidaje dai ba san adadi ba. A saƙon 40 bai kai abin minti da wajen sauran saƙon 20 ko? Ba labari, wa zai tambayi Allah? A tambayi Allah ce me yasa aka yi haka, ko me dalili ka halaka su? Ke wanda bai imani da Allah ba ya taɓe. So to duniya ba taɓaɓɓe irin wanda bai gaskata Allah ba. A manyan abubuwa da ƙananan abubuwa. Aka ce to ina Fir'auna, a ina Qaruna, shi bai san awalam ya'lam anna Allah qad halaka min qablihi man huwa, ya halaka kafinsa, man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'an min al-qurun. Wala yus'alu kuma an dhunubihimul mujrimun. Kawai ta wuce. Fa kharaja ala qaumihi. Yana nan bayan an yi wancan zaman da shi, bayan an masa wannan nasihan, ya ci gaba da zamansa. Wato wannan nake nuna ce kai In ka dube ka fara daga yara da mutanen da suke zaune tare da kai. Duk mutumin da ya tashi ya ce maka zan yi kaza, mafi sauƙi ka kauce. Illa ya kace ka gaya masa to ka je kai kaza ɗin amma ba a matsayin na yadda ba. Kada ka yi, amma in za ka yi, don na san sai ka yi. Yara ƙanana in suna faɗa yanzu ba ka yi raba su. In dai wannan juya ya ce zai kaza, ya ce wannan ma ce zan aikatawa kaza kaza, to ko sai ya aikata. Ba mai cin magana. To haka manya haka zukatan mutane, ka yi wa mutum magana, ka yi masa mutum magana. Ashe yana kallon ka ne kawai tsirara yake kallon ka. Magana duk da duk tara maka da ƙasa da yake ƙarya ce. Wallahi malam ƙarya ce. Ya ku fito abunsa bai rage komai ba, bai fasa ba, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Yayi wani hawa, ya fito bisa mutanensa ya an sha kwalliya. Za ga mafi yawanci ba sabai ake gode wa kwalliya. Duk inda ka ji ana kwalliya, in ma ta sigan zargi wa in ma ta sigan menene, ta sigan zammu. Ya fito ya ci kwalliya, ya ci kwalliya, ya sha kaya. Dawakai sun sha kaya, fadawa an wadata su sun sha kaya. Ya fito yana za shi inda zai je, zai je wurin bukatansa. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya. Masu neman rayuwar duniya cikin mabiya Annabi Musa. Haka ake zaune da su. Wani ina nan yana zaune tare da ku ne saboda baya da hanyar da zai yi. Amma wallahi ina samun wata hanya ta samu tuni da ya fice. Yana zaune ne dai kawai yana jin abin da yake ji laruratan. Wani kuma tsakaninsa da Allah yake. Amma shi ma da ya fito ɗin nan suka duba suka ga kayan da wa'innan mutane su shigan da aka yi, suka ce ya laita lana mithla ma utiya qaru. Ina ma muna da koda kwatankwacin abin da aka ba Qaru. Innahu ladhu hazzin azim. Kai Qaruna ma abocin arziki ne mai yawa. Kaga fitan mutum ɗaya da a ce shi kaɗai ya fishe, kaga da sauƙi. Amma ina nan shi bai fito ba, ya fito ya faɗa da Annabi Musa gaba ki ɗaya, kaga da fi sauƙi. To amma tun da kaga ana maganarsa yana nan a ciki kenan. Da haka nan gashi ya fito, ya an yi shiga an fita, gashi ya jefa mutane shakka. Ya jefa mutane abin nan. Ai ko makaranta kake da shi, wani in yi wata shigan in yi ya ce shiga tukuna zai na nuna ce da ku zo na ta shan wahala, a ni gaskiya ina da shi. Yana iya ci bashi ya dinki, ya ci bashi sai abun da zai sai, ya ci bashi ya yi kaza, saboda duk sauran ku zauna nan ku mutu, mu mun koma wuri kaza. Shikenan dole ya jama'an da ka tara su watsi, sai dai Allah ya kafa su, illa man rahimahumullah, sukan suna nan. قال الذين يريدون الحياة الدنيا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ما أبوتا إلمي kaga su ba bin Annabi Musa suke bi ba, a'a da ilimi suke bin Annabi Musa. Ba haka biyayya suke na inna rididi ba. Ina aka yi aje, mai ake buƙata aikata, a'a suna bin sa ne ala ilmin. Utul ilma, Allah ba su ilimi, wailakum thawabullahi khair. Kai shonku halaka, wailu ya tabbatan muku. Ladan Allah ya fi abun da aka ba wa Ƙaruna. Wannan gidaje na Ƙaruna da abubuwan hawa na Ƙaruna da shiga ta Ƙaruna da dukiya ta Ƙaruna, gonakansa da rumfunansa da menene ɗinsa, ladan Allah ya fi shi. Sun yi imani ne su da gaske. Liman amana wa amila salihan.
Ba mu ɗai ba, ga duk wanda ya imani ya aikata aiki nagari. Kullum maganar mumini guda ɗaya ce. Wala yulqaha, dai ba mai fahimtan wannan ainihin a zuciyarsa illa sabiri, illa sabiru. Ba a daɗe ba ana haka, Ƙaruna ya fita, Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Fa khasafna bihi al-ardh kenan, sai muka shafe ƙasa da shi, wa bidarihi, da gidansa. Wannan katafaren ƙasarin nasa, haka Allah ya dammara su da gidan da mai yake da suna da dukiyar gaba ɗaya, ba abun da shi. To kaga nan kenta mutum lokacin da in ka kalli wannan abin da ya auka wa'annan kwanuka, sai ka tuno labarin irin abun da aka yi wa Ƙaruna. Irin haka ne, kana kallon gida hawa kaza ya sunkuyo ƙasa kawai ya narke. Ba maganan fila, ba maganan wane ne, kawai ya durƙusa ya narke ya yi ƙasa. Haka aka yi wa Ƙaruna da shi da dukiyar. Wa bidarihi al-ardh. Fama kana lahu min fi'a, fama kana min fi'atin lahu, bai da wata jama'a da za ta kare shi. Ta bakin wancan na ya ce ana ce wuce wayyowa ne, ya ce kai yau ba maganan wayyowa ne, Allah ya biyo mu. Ba maganan wane ba tsira yau, halaka za yi. Tunda Allah ke bi. In Allah ya biyo kama shi kenan, ba wanda zaka kira. Fama kana lahu min fi'a yansurunahu, bai da wata jama'a da za ta iya taimakon sa min dunillahi. Huwa dai mutum. Wama kana minal muntasirin, baya daga cikin waɗanda Allah zai ba wa agaji. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu. Kai mutane Annabi Musa sun ga alladhina tamannaw makanahu, wanda suka yi burin matsayinsa, ina ma suna da irin na Ƙaruna, wa suka wayi gari bil amsi ane yaquluna wayka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha. Abun mamaki, wayka anna abun mamaki Allah, Allah abun mamaki, Allah abun tsoro, Allah abun mamaki, Allah abun tsoro. Yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi, yana shimfiɗa arziki ga wanda iga dama ga bayansa, wa ya ƙadiru, ya rusa arzikin ga wani. Yau dai ga Ƙaruna. Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. In ba dan Allah ya taimake mu ba, ilimin da ake da shi da karatun zama da mutanen kirki, da yanzu an haɗa da mu, da yanzu har mu a cikin wurin da. Wai ka annahu la yuflihul kafirun. Abun mamaki Allah, Allah abun mamaki, Allah abun tsoro, bai ba da rabo ga kafirai. Duk kafiri bai da rabo duniya da lahira. Wannan su ne ayoyi. Ga yadda malam ya biyo ayoyin aya bayan aya. Waccar aya ta farko ta 76. Yukhbiru ta'ala an halati Qarun wa ma fa'ala wa fa'ila bihi. Allah na ba mu labarin matsayin Qarun da abubuwan da ya aikata na ta'asa, na cin mutuncin addini, cin mutuncin annabin Allah. Wa fa'ila bihi, aka yi masa. Wa nusiha wa wu'iza, aka yi masa nasiha, aka yi masa wa'azi na musamman. Faqala inna Qaruna kana min qaumi Musa. Idan baka san shi ba to ga daga inda yake. Ai min bani Isra'il alladhina faddalu al'alamina, faddalu al'alamina wa faquhum fi zamanihim, wanda suka fifici duniya, ainihin suka tsallake duniya, ainihin suka fi mutan duniya fi zamanihim, a zamaninsu. Wannan a zamaninsu ne suka fi duniya, amma ba a zamanin Annabi Muhammadu ba.
A zamanin Annabi Muhammadu sahabbai ne fiyayyu a duniya, don Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su fasaha da bai ba wani mahaluki a duniya ba. Amma a wancan lokacin Banu Isra'ila sun yi zara, amma sun zubo ƙasa yanzu. Wamtanna Allahu alaihim bima amtanna bihi. Allah ta'ala ya ƙirga musu abubuwan da ya musu. Bima amtanna, da abin da kyautukan da ya musu, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Amma kuma ga abin da suka saka da shi. Fakanat haluhum munasibatan lil istiqamati, wanda matsayinsu ya dace da a ce sun miƙe sun tsaya akan abin da aka ɗora su akai. Ya kamata irin wahala da Annabi Musa yi akan waɗannan mutane da yadda suka ga abubuwa daban-daban har sai da aka kai su suka ji maganan Allah, suka fanɗare aka halaka su a wannan lokacin din. Lokacin lamarin suna nuna ya kamata a ce sun miƙe sun tsaya akan abin da aka ɗora su akai. Walakin na Qaruna hadha baga ala qaumihi. Sai dai wannan Ƙarunan kai yayi zalunci akan mutanensa, yayi zalunci.
انحرف عن سبيل قومه.
To mu namu kuma walakin na Qaruna haza baga ala qaumi. Ka gane ko? Baga yayi daga kuma yayi dagawa bima utiyahu min al-amwali. Yayi girman kai ainihin ta dalilin abun da aka bashi na dukiya. Al'azima al-mutgiya, mai sa girman kai, mai sa wuce a tsallake iyaka. Wa atainahu min al-kunus, mun bashi daga taska, mun bashi daga dukiya. Ai kunuzul amwali, nau'in dukiyoyi, shay'an kathira, abu mai yawa. Ma inna mafatihahu, ainihin mabuɗansa kawai, mabuɗan arzikinsa, latanu'u bil usba, suna neman su gagari ainihin jama'a ulil quwwati, ma'abota ƙarfi. Wal usba min al asharati ila tis'ati ila sab'ati, tun daga aƙalla akan ce mutumin manyan manyan majiya ƙarfi 10 ana ce musu usba, ana cewa tara ma usba, akan cewa bakwai ma usba, wa nahu zalika. Sai dai a ce yasa a ciki usba dan an zo sai da ce ya gagari jama'a, da kyar jama'a ƙatti suke iya ɗaukar su, ƙarancin su 10 wanda suke ɗaukan makullai kawai. Ai hatta inna mafatiha khaza'in amwalihi, har ta kai mabuɗan taskokin dukiyarsa, tuthqilul jama'a, sukan yi nauyi wa jama'a alqawiyya an hamliha, sukan gagare ɗaukar su. Wato su makulli an daɗe, ai makulli a kulle abu, sai an daɗe sun da ke ainihin nau'in makulli iri-iri. Hadhihi al-mafatih, wa'innan makullai, wa'innan makullan. Fama zannuka bil khaza'ini, menene zaton abin da ke cikin shaguna ko cikin abin da ke cikin kamfanoni? Idh qala lahu qaumuhu, yayin da mutanensa suke ce masa nasihi da lahu, kullum ba a rasa na Allah. Kaga sabanin yau mutane yau, idan mutum ya yi kuɗi yana bandan bandan, haka za a biye shi, da abin da ya faɗi haka yake, da abin da ya faɗi haka yake, haka yake, ba a Musa masa. A mutum ne ya zama basarake, shi kenan da zaran ya zama mai mulki sai ga ainihin duk abin da ya faɗi daidai ne. Saboda me? Saboda yana mulki. Haka zai dinga juya mutane. Shi ne nuna ba malaman addini mai kuɗi bai juya su, basarake bai juya su, suna nan akan bakansu. Tun da kaga ba ga Imamu Malik ba rahimahullahu, yana daga cikin waɗanda ake girmamawa, amma sai da ta haɗo su da gwamnatin zamanin aka kama shi aka yi masa duka. Ai ka san kuwa ba bin gwamnati yake dab da dab ba.
Cewa duk inda ta yi dina binta, duk abin da ta ce ai shi ake yi, ba haka yake ba. Inda haka yake da ba a yi masa duka ba, yau shi zai masa duka. Ka dubi Imam Ahmad bin Hanbali. Yana da shiga wajen gwamnati, ba abin da bai amma bai bi su ba. A rashin bin su akan matsalan da bai bi su bai janyo sai da aka yi masa dukan kisa, aka yar ajuji ana zaton ya mutu. Bai mutu ba. Haka malaman addini suke. Ba sa bin wani mahaluki su ci gaba da gaskata shi akan ƙarya. Yayi ƙarya, yayi ƙarya, goyi bayan ƙaryar. Ha, so suna faɗin gaskiya dai don kayi kuɗi za a faɗa ma gaskiya, don kayi mulki za a faɗa ma gaskiya. Hakanan Ƙaruna ya ɗebi na ɗiba, amma wayannan mutane suka je suka same shi nasihi na lahu, ba dukiyarsa suke nema ba. Muhaddirina lahu, suna masu gargaɗinsa an ne daga girman kai. La tafrah, inna Allah la yuhibbul farihi. Ai la tafrah bi hadhihi dunya, kada ka ɗauki ka dinga murna da wannan dukiya al'azima mai girma hatta sa ka kai girman kai. Wa taftakhiru biha, ka dinga fariya da ita, wa tulhika anil akhirah, ta ɗauke ma hankali daga lahira. Fa inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai san masu irin wannan murna da girman kai, biha almukabbina ala mahabbatiha, wanda sun da ƙofa kan sun dun wannan dukiyan. Aya ta 77, wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Ba suna faɗa ne a raba musu dukiyar ba, su a ba su, a ba su nasu, a'a, a ba wa al'umma, a ba wa addinin Allah. Kai tsaye mace ka nemi gidan lahira, ka gina lahira da dukiyarka. Ba sun zo ne suna gaya masa ba don su ma a san da zamansu. Allah kiyaye. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ay qad hasala indaka min wasa'il al-akhirah, hanyoyin lahira sun tabbata gare ka, yadda za ka nemi lahira ka gina addininka ka samu aljanna ya samu gare ka. Ma laisa inda ghairika min al-amwali, abunda babu shi a wurin waninka na dukiya. Fabtagi biha, wannan dukiyanka ka nemi ma inda Allahi biha, ka nemi abun da ke wurin Allah da dukiyar. Ka nemi abun da ke wurin Allah da wannan dukiya taka. Wa tasaddaq, kai sadaka. Wala taqtasir ala mujarradi naili shahawati, kada ka tsaya wajen samun sha'awa, kayan sha'awa, kayan kyalai-kyalai, ainihin abinci nau'i-nau'i, kayan sawa, kayan hawa, ka kankara gidaje, ka kankara gida, ka kankara motan hawa, ka kankara me, to kuma can bayin Allah fa, ina ɗalibanka? Wata hasilin lazzati, da samar da kayan jin daɗi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka bar rabonka na duniya. Ba za a zarge ka ba. Ai la na'amuruka an tatasaddaqa bi jami'i malika, ba mu ce ma kai sadaka da dukkan dukiyarka ba. Wa tabqa da'ian, ka wanzu a tozarce, a kaskantance, a wulakance. Bal anfiq li akhiratika wastamti bi duniyaka, ka ciyar don lahirarka, don gina lahirarka, haka ka ji daɗi da dukiyarka. Istimta'an la yathlumu dinaka, jin daɗin da ba zai ɓangale addininka ba, wala yadurru bi akhiratika. Wa ahsin ila ibadillah, ka kyautatawa bayin Allah, kama ahsanallahu ilaika ay alayka bi hadhihi al-amwal. Wala tabghil fasad, kada ka nemi yin barna fil ardi, ay bit takabburi, da girman kai, wal amali bi ma'asillah, da yin aiki da sabon Allah, wal ishtighali bin ni'ami anil mun'ami. Kada ka shagalta da ni'ima kamar wanda ya maka ni'ima. Ka shagala da hidima wa dukiya, Ka manta da wanda ya baka dukiyar. Inna Allah la yuhibbul mufsidin bal yu'aqibuhum. Yana masu uquba ala dhalika ashadd al uquba. Aya ta 78. Faqala Qarunu kenan raddan li nasihatihim. Don sun masa wannan maganan gaba da gaba ba a bayan idonsa ba. Yana musu raddi da wannan nasiha kafiran bi ni'imati rabbih, yana mai kafircewa da ni'imar ubangijinsa. Innama utituhu ala ilmin indi. Ai innama adaraktu hadhihi al-amwala, na samu wannan dukiya ne bi kasabi, ta hanyar zirga-zirga na da nema na da makala-makala na, wa ma'rifati bi wujuhil makasibi, da sanin hanyoyin sarrafa dukiya, wa hizqi, da kuma gwaninta da nake da ita. Aw ala ilmin min Allah bihali, ko kuma a'a, Allah kansa ya san Ƙaruna, Ƙaruna ne ya bashi wannan dukiyar. Ya'lamu anni ahlul lidhalika, Allah ya san na cancanta aka bani ita. Kaga kenan yanzu wannan ina nan munafiki munafiki ne. Tunda ya san Allah, ya san kaza, bai fito fili idan yaƙin abin da, amma shi dai ba zai bi abin da Annabi Musa yake faɗi ba, ba zai ɗauki karantarwar da Annabi Musa yake kai ba. A'a, shi yana yin abunsa sannu sannu. Eh, kamar irin yadda aka cewa wasu daga cikin munafukai ainihin aminu kama amanan nasu. Suka ce anu'minu kama amana sufaha. Me kuke nufi? Mu ma mu ba da kai irin yadda wawaye suka ba da kai. Su masu hikima ne. Su za a ga su nesa nesa suna bin abu da tsari. Su ba mutashaddidai ba ne ba. To shi ba wannan lamarin Ƙaruna kenan. Shi ba zai shiga cikin jama'a ba, ba zai haɗu a yi aiki da shi da jama'a ba, shi daban yake. Falam tansahu falima tansahuni, don me za ku zauna kuna gaya min wannan magana? Na farko dai ni masani ne na sanin tattalin arziki, don haka na san hikimar da na yi na haɗa abin da na haɗa. Ko kuma a'a, Allah kansa ya san na cancanta, don haka ya ɗauka ya bani. Ha alama a atanillah. Don me za ku zarge ni akan ainihin abin da Allah ya bani? Hasada kuke bi kiran. Qala ta'ala mubayyinan anna ata'ahu laysa dalilan ala husni halatil mu'ta. Allah ko fito ya gaya masa, yi masa bayani ainihin kyautar Allah, baiwarsa, laisa dalilan, ba alama ne ba ala husni halatil mu'ta, kyawun halin wanda aka ba. Wanda aka ba ba ya fi wani ba ne ba. Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka man min qablihi, bai sani ba Allah ya halaka na kafinsa man huwa ashaddu minhu quwwa min al-qurun, wanda ya fi shi tsananin ƙarfi daga garuruwa, daga jama'a, wa aktharu jama'a. Famal mani'u min ihlaki qaru, me zai hana halaka Qaruna? Ma'a mudayyi da adatina, tare da wucar al'adar mu muna karya duk wani jabbari, wa sunnatina bi ihlaki man huwa mithluhu. Ainihin kamar misalin wani mutum ne daga cikin mutanen wannan zamani, ya duba ya ga mabiya sun ishe shi, sun haɗu sun haɗu, ya ce yanzu za a iya taɓa mutum irina? Sai Allah ya taɓa mutumin da ya fi ka, wanda ya ninka ka an taɓa shi an halaka shi. Jama'a kawai don kaka mabiyan suna ma ihu, suna ma menene, daga ya ce mutum mai jama'a irina a iya taɓa shi a zauna lafiya? Sai ku an taɓa an zauna lafiya. Saboda karanta haka Ƙaruna ma shi ce kai shi irin shi yadda yake da kuɗi haka ma kuɗinsa ya cancanta ya same su, Ko kuma shi Allah kansa ya cancanta haka ya dace aka yi shi haka. Akan me wasu mutane, wasu talaka za su zo suna gaya masa magana? Akan me wasu malamai za su zo suna gaya masa magana? Ai ko ya gari. Man huwa mithluhu wa a'zamu minhu. Idza fa'ala ma yujibul hilak, har mutum yayi abin da yi cancanci halaka, tuni zai halaka. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun. Ainihin ba waɗanda za su iya tambayar laifinsu, ainihin mujrimai masu tambaya. Bal yu'aqibuhumullahu wa yu'adhibuhum. Allah zai saka musu da uquba, yi musu azaba ala ma ya'lamuhu minhum, bisa abin da ya sani daga halayensu. Fahum wa in uthbitu, ko da ainihin sun tabbata, wa in athbitu li anfusihim, ko sun tabbatar wa kawunan su halatan hasanatan wa shahidu laha bin najati, ainihin sun yi mata shaida da tsira, falaisa qauluhum maqbulan. Kai kuna jin sa ko ka bashe mu waya kai? Oh. Wa shahidu laha bin najati. Ba ma daga nan ba. Fahum wa in uthbitu li anfusihim halatan hasana. Wato shi kullum wanda mutum zaka yi iske, kamar yadda Bahaushen dai kan ce, gwano bai jin warin jikinsa. Mutum mai laifi bai sani shi na laifi. Don yana ganin ba mai isa ma ba za a yabe shi kan abin da yake ba. Shi bai ga laifin da ya ba. Ai in dai wannan abun da yake ya cancanci ma a yaba masa, a jinjina masa ne. Saboda kana ko da dai sun tabbatar wa kawuna su kyakkyawan halin da suke ciki da irin dalilan da suke gani za su kare su. Wa shahidu laha bin najati. Falaisa qawluhum maqbulan, magana su ba karɓaɓɓe ba ne ba. Walaysa dhalika raddan anhum min al'azabi shay'an. Wannan bai kasance raddan shay'an anhum, mai mai da wani abu gare su ba daga azaba. Li'anna dhunubahum, saboda zunubansu, ghairu khafiyya, ba ɓoye suke ba, sai dai su a gare su a ɓoye suke. Don kullum mai laifi shi bai ganin laifinsa, hasali ma yana ƙirga cutar shi ake, cutar shi ake, yana haƙuri ne. Fa inkaruhum laha la mahalla lahu, musantawan su ba bai da wani dalili, laifinsu ya bayyana, Allah ya hukunta su kan yadda idace musu irin wannan hukuncin. Aya ta 79. Falam yazal Qarun mustamirran ala inadihi wa bagaihi wa adami qabuli nasihati qaumihi. Qaruna bai gushe ba, mustamirran, yana nan yana mai ci gaba ala inadihi. Mana duk nasihar da aka yi masa bai ji ɗaya daga ciki ba, ala inadihi wa bagaihi wa adami qabuli nasihati ga qaumihi, da rashin karɓan nasihan mutanensa. Farihan batiran, yana cikin jin daɗinsa, yana mai girman kansa. Kada a ajabathu nafsuhu, ransa tana burge shi, yana ga abin da yake yi daidai yake yi, ainihin ya ma dace a yaba masa. Wa garrahu ma utiyahu, abin da aka bashi nan ya ruɗe shi min al'amwali. Fa kharaja zata yau, shikenan ran nan ya fita fi zinatihi, ai fi halatin arfa'i ma yakuna, cikin hali mafi ɗaukakan yadda hali kan kasance min ahwali duniya. To ya shiga magana? A'a. Ma min ahwali dunyahu kada kana lahu min al-amwali ma kana. Yana ya zamo yana da dukiya irin dukiyar da ta kasance. Wa qad ista'adda wa tajammala bi a'zami ma yumkinuhu. Yayi tanadi, yayi kwalliya da mafi girman abin da zai yi gare shi yayi. Wa tilka zinatu fil adati Min mithlihi takunu ha'ila. Wannan kwalliya a al'ada min mithlihi daga takunu ha'ila za ta zama mai tada hankali, tunda kwalliyar hatta wuce iyaka. Da haka nan ya kira ta wa tilka zina fil ada min mithlihi, daga irin a ce irin suka takunu ha'ila. Jama'at zinatu dunya wa zaharatiha wa bahajatiha. Domin wannan kwalliyan ta tattaro kwalliyan duniya. Wa zaharatiha da ƙyale-ƙyalen duniya, wa bahajatiha da kyanta, wa gadaratiha da ainihin fariyata da gadara nadara, irin kyan kwalliyan irin kyau ne na ƙarshe. Wa fakhariha. Faramaqathu fi tilka alhala al'uyun. Faramaqathu al'uyun. Idon duna suka dinga kallon shi a wannan halin, gari ya ɗauke wa hatta almajirai ido. Wa mala'at bazzatahu alquluba. Wannan wadaƙa nashi bazzatuhu sai da ainihin ta cika zukatan mutane, sai kai shigan ta kai shiga. Wa talabat zinatuhu nufusa. Kwalliyan da yayi hai sai da ta fisge zukatan mutane, rayukan mutane. Fanqasama fihi nadhiruna qisbaini. Yan kallo suka rabu biyu. Can ana kallon shi da maƙiyin Allah, yana ja da Allah, kuma gashi wasu ko suna kallon shi kai dan talokin nan fa Allah ya bashi. Kullun takallama bi hasabi ma indahu. Kowa ya yi magana daidai da abun da ke wurinsa min alhimma war ragaba. Faqala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya. Masu neman rayuwan duniya, kyale-kyalen duniya, cewa suke cewa alladhina ta'allaqat iradatuhum fiha, wanda nufinsu duniya ce, hangensu duniya ce, suna ta tuna abin da za a ci, abin da za a sa, inda za a dinga kwana, abin da za a hau. Wasarat muntaha ragabatihim, wanda duniya ita ce ƙarshen kwaɗayinsu. Laisa lahum iradatun fi siwaha, ba su da wata manufa in ba duniya ba. Suna ya laita lana mithla ma utiya qarun min ad-dunya, na duniya, wa mata'iha wa zaharatiha, da ƙyalƙyalanta. Innahu ladhu hazzin azim. Kai qaruna mai rabo ne. Wa saddaqu innahu ladhu hazzin, sun yi gaskiya da suka ce bai kuɗi ne azimin. Law kada al'amru muntahiyan ila ragabatihi, in dai da manufansa ne, eh ba shakka mai rabo ne. Wa innahu laysa wara ad-dunya darul ukhra, tunda babu wani gida bayan da duniya, duniya ce ƙarshe. Fa innahu qad u'tiya minha ma bihi gayatu tana'um, an bashi abunda ƙololuwan abun jin daɗi bina'imid duniya. Wa qatadara bidhalika, kuma ya samu iko akan duniyan ala jami'i matalibihi, akan duk abun da yake nema, yake neman sa. Fasara hadha al-haddul azim, wannan dukiya mai yawa sai ta zamo ainihin bi hasabi himmatihim, a himmarsu da irin abun da suke so su cimma, sai ya zama wannan dukiyar ita ce. Wa inna himmata ja'alat hadha gayatu muradiha wa muntaha matalabiha lamin adana al-himami wa asfaliha wa adanaha. Eh? Wa inna himma, duk wata himma ta ɗan adam, ja'alat da ta sanya hadha gayatu muradiha, wannan shine kololuwanta duniya. Duk wanda himmarsa yana tunanin duniya, ya zama yana daga cikin mafiya arziki na duniya, wannan shine gayarsa gidaje, gayarsa jirage, gayarsa kaza, wannan shine abin da yake so ya cimma, wannan akwai koma baya. Wa muntaha matalabiha lamin adanal himami, na daga cikin mafi kaskancin himma, wa asfaliha wa adanaha.
Tunda himma aljanna ita ce himma. Walaysa laha adna su'udi, ba ta da koda ɗan ƙanƙanin tunanin hawa gaba ilal muradatil aliya, zuwa ga manufa masu girma wanda ke aljanna, wal matalibil ghaliya. Aya ta 80. Wa qala alladhina utul ilma, wato haka Allah bai barin batattu su zama su kadai. Ma'abota ilimi, alladhina arafu haqa'iqal ashiya'i, wanda suka san gaskiyan abubuwa, ko da rigar su bata da kyau, ko da ba su da mota ta hawa, amma sun san gaskiya. Wa'annan su ne. Mota ba ita ce mizanin magananka ba, kaya da za ka sa ba shine mizanin magananka ba, mizanin magananka abin da ka faɗi haka yake shine mizanin. Alladhina arafu haqa'iqal ashiya wa nazaru ila batini dunya hina nazara ulaika ila zahiriha. Su suka duba batinin duniya, makomar duniya, su ko idan suka kalli zahirin duniya suka ce wailakum, kai canku, mutawajji'ina, kun shiga wahala, mimma tamannaw li anfusikum, abubuwan da kuke burewa rayukanku, kun halaka, abin da suke nema rayukansu. Rafina li halihim, ainihin sun kaskanta da halin nasu. Munkirina li rafina ainihin li halihim, suna ta'aziyar tunanin waɗancan 'yan duniya, suna jejanta musu, in ku wannan ne burin ku duniya, kai kun halaka. Munkirina li maqalihim, suna masu musanta maganganunsu, suna ce masu thawabullahi ala ajilu min ladzatil ibadati, ladan Allah, ladan Allah na kusa kusa tun kafin aje lahira, min ladzatil ibada, na daɗin bauta, wa mahabbatihi wal inabati ilaihi wal iqbali alaihi, ya fi dukkan lada. Ma'ana tun daga nan duniya Allah na ba da sakayya wa mai bautan Allah. Masu bautan Allah su suka fi kowa jin daɗi a duniya. Ibn Taymiyyah na cewa matsiyatan duniya sun mutu ba su ɗanɗani daɗinta ba. Daɗin duniya bautan Allah. Har Allah ya sa ka san Allah, ka fara jin daɗin bautan Allah a duniya gaba ɗaya, ba abin da ya kai bautan Allah daɗi. Duniya ba za ka ji wani ma ana magana ya ce shi duniya ne yanzu ba abin da ke masa daɗi. Ya yi kuɗi, ya yi abokai masu kuɗi, ya yi dukiya, ya yi abokai masu dukiya, ya yi zauna da masu mulki, yanzu ba abin da bai taɓa mallaka, ya dai duniyar gata yanzu ta ishe shi. Ce yau bai ɗanɗani daɗin duniya ba. Inda ya ɗanɗani daɗin bautan Allah da yanzu zai fara son ta. Zai zauna a duniya saboda bautan Allah, saboda abin da yake ji wajen bautan Allah. Daɗin duniya na wurin bautan Allah. Wani bawan Allah na cewa daga cikin salai sai ce wallahi da Allah ya sa ‘ya'yan attajirai, ‘ya'yan masu mulki sun san daɗin da muke ci a masallaci, da sun fasa mu sun shiga wurin. Da sun nuna kuɗi sun fidda mu a ciki. Sun dawo wurin ɗin. Da masallaci ba samu wurin zama ba sai ɗan wane da ɗan wane, amma ikon Allah ba su san daɗin ta ba. Yasa suka bar mana masallaci. Mu kuma muna cin daɗin mu a cikin masallaci. Saboda haka nan ya ce ladan Allah al'ajilu na nan duniya tun kafin a je lahira, ba sai an je aljanna ba. Daɗin bautan Allah min ladzatil ibadati wa mahabbatihi wal inabati ila Allah wal iqbali ala Allah wal ajilu na lahira, kuma daɗin lahira min aljannati wa ma fiha mimma tashtahihi al-anfus, da abunda duk rai ke da sha'awarsa ainihin, wa talazzul a'yun khairun min hadha alladhi tamannaytum, yafi wannan abun da kuke buri. Dukiya fa duwatsu ne, duwatsu ne, abun banza. Allah kai mu ranar tashin alkiyama, lokacin da aka girgiza ƙasa za ka ga dinari ga shi nan, azurfa ga ta nan. Ɓarawo ya zo ya tsaya akan dinari ce, "Oh, akan wannan aka yanke min hannu."
Gwamnatoci da suka yi faɗa kan dukiyar sojojin da suka yi faɗa su ce, "Oh, yau ga dinari a banza, akan wannan muka yi aiki. An kashe mutane bila adadi, yau gashi a banza, bai da amfani." An wuce shi. Sai Allah ka ganar da mu. Mu gane wannan duniya. Wannan duniya aikin banza ce, kai ka ce mata kwandama aikin banza da wannan duniya. Ba ta da kima a wurin Allah daidai da fuffuken sauro. Saboda haka nan haka tastahil anfusu jalla wa talazzul aynu khairun min hadha alladhi tamannaytum. Yafi wannan abun da kuke buri, ya laita lana mithlu ma utiya Qaruna wa ragibtum fihi. Fa hadhihi haqiqatul amri. Wannan shine gaskiyar lamarin. Walakin ma kullu man ya'lamu dhalika wa yu'athiru al-a'la 'ala al-adna. Ba duk ne ba, ma kullu man ya'lamu zalika, ba duk wanda isan wannan ba zai fifita fiyayye ya bar kankantacce duniya. Fama yulqa zalika, ba mai gane wannan ake tura masa wannan, wai waffaqu lahu, a datar da shi illa sabirun. Alladhina habasu anfusahum, wanda sun turke rayuwansu ala ta'atillahi wa an ma'asiyatihi, sun bar sabawa Allah, wa ala aqdarihi almu'lima, sun haƙura akan ƙaddara Allah mara daɗi, wa sabaru ala jawazibid duniya, sun haƙura daga masu fisga na duniya, a fisge su ta can, a ja su ta nan, su ƙi, suna nan a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa shahawatiha, da ƙyale-ƙyalenta ta zo, wa tashgalahum an rabbihim, ta ɗauke musu hankali daga ubangijinsu, wa an tahula bainahum wa baina ma khuliqu, ta shiga tsakanin su da abin da aka halittu su domin sa. Fa haula alladhina yu'athiruna thawab Allah. Allah ka samu cikin su. Wannan su ne masu fifita ladan Allah ala dunya alfaniya. Aya ta 81, falamman tahat bi Qaruna halatul bagai, lokacin da zaluncin nan ya kai ƙarshe da Qaruna, wal fakhari, da irin wannan fariya, wa zayyanatid dunya indahu, duniya ta ƙawato a wurinsa, wa kathura biha ijabahu, santa da ƙaunarta yayi yawa a tare da shi, bagatahul azab, sai azaba ta faɗo masa ta mamaye shi. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, muka rusa ƙasa da ƙarunan, aka dulmuya shi ƙasa, haka da gidansa gaba ɗaya. Yau dai gashi abubuwan nan Allah na maimaita mana irin su li'ulil albab. Da kaga mutum na ciki ko masallaci ne ya ruguzo mana nan ainihin da muke ciki, ai mun ga tashin hankali. Jaza'an min jinsi amalihi, sakamako ne irin kwatankwacin aikinsa. Fakama rafa'a nafsahu ala ibadillahi, kamar yadda ya ɗaukaka kansa akan bayin Allah, anzalahu Allahu asfala safili, Allah ya ƙasƙantar da shi mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci, huwa wama magatarra bihi, shi da abun da ya rudu da shi ɗin min darihi wa asafihi, da irin kwalliya da aka yi wa gidan ɗin, wa mata'ihi, da kayan jin daɗi, kayan alato da aka cika gidan da shi. Fama kana lahu min fi'a, fama min fi'atin kana lahu, ba wata jama'a da ta kasance gare shi, ai jama'a wa usba wa khadam wa junud, da rundunoni, yansurunahu, wane mutum, min dunillahi, wa ma kana minal muntasirin. Ai ja'ahu al'azab, azaba ta zo masa, fama nusira walan tasara, ba a taimake shi ba, kuma shi bai iya taimakawa kansa ba. Aya ta 82, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, wa'incan suka waye gari masu burin matsayinsa jiya, ay alladhina yuriduna alhayata dunya, masu neman wannan rayuwa ta duniya, alladhina qalu ya laita lana mithla ma utiya Qarun, yaquluna mutawajji'in, suna faɗe suna masu koka, wa mu'tabirina, wanda wa'azin ya shige su, wa ka'ifina min wuqu'il azabi bihim.
Wai ka anna Allah, mamakin Allah Tabaraka wa ta'ala ajib, yabsutu rizqa, abubuwan Allah akwai ban tsoro. Yana shimfida arziki liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiruhu ala man yasha. Yau dai ka dubi Qaruna ka allam tagana bil amsi. Ai yudayyiqu ar-rizqa, ya matse arzikin ko ya baje shi ba ala man yasha. Falimna hina izin, nan muka san anna bastahu li Qaruna, shimfiɗa wa Qaruna dukiya da aka yi, laisa dalilan ala khairin fihi, ba wai alheri ne ba gare shi. Wa annana ghalituna, mun yi kuskure fi qaulina innahu lazu hazzin azim. Ashe dukiya ba ita ce rabo ba, rabo takawa shine rabo. Walaula amanna Allahu alaina, in banda ba dan Allah ya taimake mu ba, falam yu'aqibna ala ma qulna, bai hukunta mu ba kan abun da muka faɗi, falaula fadluhu wa minnatuhu la khasafa bina. Fasara hilaku Qaruna, halakan Qaruna sai ya zama uqubatan lahu wa ibratan wa mau'izatan li ghairihi. Ya zama yisa dama ka ce ka tsaya ka wa'astu da wani, kada ka zama wani ya wa'astu da kai. Ka ga abun da ya samu wancan ka kare kanka, kada ka bari abu ya same ka wasu su wa'astu da kai. Hatta innal ladhina ghabituhu, har wa'inda suka so shi suka yi sha'awansa, sami'ita kaifa nadimu, ai kaji yadda suka yi da dama. Wa taghayyara fikruhum al-awwal, tunanin su na farko ya canza. Wai ka annahu, mamakin Allah, Allah ta'ala na daban tsoro, la yuflihul kafirun, bai bayar da nasara daga kafirai ta dindindin, ai la fi dunya wala fil akhirah, ba a duniya ba, ba a lahira ba. To haka za a haƙura ko tawaliyarsu, saboda mun musu alkawari ko da na'am, ina jin ka.
Wannan akan matsala yana tambaya ne akan zakka. Mutumin da yake da motoci, to sukan kawo mai kuɗi, kuɗin kuma sai ya juya ya ƙara sayan wasu kadarorin da su. To idan zakka ya zai fitar, ya zai gurin fitar zakka?
Ai babu zakka, in dai zakkan nan a tare ba ta kai kuɗin da za a cire musu zakka ba. Tunda motoci ne ɗaya biyu haka, je nan gari kaza ya tattaro taro sisi ya kawo, yan kuɗin sun taru, ba za ka ajiye kuɗi ba, ka sake sayan wani abu. Motoci na wannan babu zakka ciki. Kuɗi dai yana da kuɗi ya tara su, tunda yana da yan kuɗi da yake tarawa na ran da wadda ke tarawa nan suka kai nisabi shine za a cire masa zakka. Amma mota ba za ce tana zuwa wuri kaza tana dawowa ba a ɗauke ta kaddara. In ma wancan wanda ake masu manyan kamfanonin motoci ne, amma mai wannan tambayan ba irin wancan ne ba. Eh.
Sai wannan yake cewa Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Shekara 3 kenan bai samu ya yi azumi ba, yana sa rai ya warke ya biya, har ga shi wannan ya fito. To shi ne yake tambayar malam yanzu ya kamata ya yi.
Abin da ya kamata ya ci gaba da kirgawa, muna fata muna sa rai Allah ya bashi lafiya. Saboda haka nan kaga ran da duk ya samu lafiya shekara 3, kaga kila na bana sun zama 4, kila Allah ya bashi lafiya baɗi zai rama abunsa. In kuwa ya zama bai rama ba, ainihin a ce Allah ya masa cikawa a wannan lokacin din, shikenan ya kamata ƴan uwansa ya su haɗa su biya masa wannan azumin din. Amma da ya fidda rai zai warke, likita ya likitansa amintacce kuma masani ya ba da ce ka wannan ciwo naka na rashin cin nan ba yadda za a yi ka ci abinci, in ka ɗauki lokaci ka za ka ci abinci ba za ka samu matsala, kuma galibanin masu irin wannan ciwo yana da wahalan warkewa, to sai ci gaba da ciyarwa. Kawai in an kai azumi sai ya ciyar, in an kai azumi sai ya ciyar. Ciyar wannan ba wani abu ne mai yawa ba, mudun nabi zai ba da. Na'am.
Sai wannan yake cewa aka makalla Allah ya jarabce shi da cuta ta rashin aminci.
Rashin aminci?
Eh, rashin kwanciyar hankali. Firgici kenan.
Na'am, eh.
Sannan yana karanta Ƙur'ani, yana ƙiyamun laili, amma har yanzu abin bai bar shi ba, shi ne yake neman shawara don yana tsoron
Abin da zai kamata ilimin Qur'ani ya kamata ya samu, ba wanda zai karanta Alqur'ani ya samu firgici. Qur'ani ne yana karanta Qur'ani ne da kansa, ya sauka ya dawo, ya sauka ya dawo, ya sauka ya dawo. Amma da ya tsaya sunan Allah ɗaya zai maido masa da nutsuwarsa. Ya tsaya ya karanta sunayen Allah, ya nemi ma'anan sunayen Allah da siffofinsa. Ya saboda haka nan ya kamata ya samu malami na sunna. Ya dinga halartar majalisan sunna inda ake karatun addini yadda ya cancanta, sai ya manta da abin da ke ciki. Wannan Qur'ani ka ci gaba da karantawa, ka ci gaba da qiyamul laili, ai kaga mutum bai san Allah ba, wannan bautan Allah yake, amma bai nemi sanin Allah ba. A wannan yana da bukatan ya tsaya ya san Allah, ya samu malamin addini tun daga wannan Ramadana din, inda zaka ji ana maganan addini gaba ki ɗayan zuciyar kama rayuwar kama ka rasa ma baya ya ma zaka yi da ita. Amma firgije don wani kila wanda duka ga lafiya, ko dai wani abu da ke nema, ko dai wani fitina na cikin gida, ko wani fitina illa ya kace ya raina ta nan ya ki cewa ita ce. Amma da zai koma ya karanta sunayen Allah, irin ya tsaya ya karanta kaddara, imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, ba kamar yadda na faɗe shi haka ba, alqada wal qadaru, a irin wannan yadda na faɗe haka sunan ne kawai, amma ilimin na kwance a ciki. Da haka sunayen Allah ne ke ba wa mutum son Allah, sunayen Allah ne kan sa wa mutum ya dogara da Allah, irin su alhayyu alqayyum, ya samu cikakken bayanin inda ake bayani ne. In an masa bayani bai gane ba, ya sake ɗaukar littafi ya canza wani har sai ya samu wanda zai tsaya ya warkar da shi. Don da malamai a addini kaɗan suke. Lokacin Ibnul Qayyim ma zamani sake cewa wannan zamani nasu ba malaman addini. Malamin addini yau shekara 700 kenan. Yana cewa malamin addini yadda ka san jan zinari. Jan zinari a zinari ya fi kowane zinari tsada. To yi shekara 700 ke cewa malaman addini babu, sai 'yan duniya, sai 'yan siyasa. To babu yadda za ku malamin siyasa da malamin duniya da zai iya sanar da kai Allah. Shi ma bai san shi ba. Ba harkan maganan ilimi ba kwali ba ne ba. Ka ce to naka yana da kwali kaza, har muddin malamin duniya ne malamin siyasa ba yadda za a iya sanar da kai Allah. Ya mayar da kai yau ga ka ga Allah ka annaka tarahu. To inda zaka samu irin wa'annan su ne malaman addini. Malaman addini a duniya yau su suka fi zama kaɗan a kaɗan ɗin ma kaɗan malaman addini. Yasa ake cewa amalul qulubi, in ka samu irin malamin addini to ka riƙe shi hannu biyu, irin su ba yawa, ba yawa. Ba da zai nuna maka duniya ba, wanda zai nuna maka ga kaza ba. Malaman addini sun fi komai kaɗan a duniya. Ka yi ƙoƙari ka samu malamin addini ka zauna kusa da shi. Na'am. To alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.